As-sifatu wal mawsuf. As-sifatu wal mawsuf, abinda ake nufi shine siffa da siffatau. Baitun jamilun, baitun jamilun, gida mai kyau, ba a san wani gida ba. Albaitul jamilu, albaitul jamilu, gidan mai kyau ɗin nan, wato an san gidan kenan. Yadda sifa da mausuf yake shine siffa siffatau shine idan ka kawo sunan da zaka siffanta shi yana ɗauke da dommatan, to siffar tashi ita ma dole ta ɗauki dommatan. Misali, baitun jamilun, gida, kaga kana siffanta gida da jamilun, da kyau, kaga baitun da dommatan, sannan kuma siffar tashi da dommatan. Haka in ya ɗauki domma ɗaya, to shi ma siffar tashi za ta ɗauki domma. Wato sai ka ce albaitul jamilu, kowanne da alifun da lamun, amma kaga na sama kowanne babu alifun da lamun. To bari mu karanta misalsalai da yawa mu gani. Alhiwaru thani, tattaunawa na biyu. Liman hadhihi sayyaratu albayda'u? Liman hadhihi sayyaratu albayda'u? Wannan motar faran nawaye? Shine liman, nawaye. Hadhihi sayyaratu, wannan motar, albayda'u, fara. Wannan farar motar nawaye? Hadhihi sayyaratu abi, wannan motar babana ne. Liman dhalikal bait? Liman dhalikal bait? Wancan gidan waye? Dhalika baituna, wancan gidanmu ne. Innahu baitun jamilun, lalle shi gida ne mai kyau. Wa hadiqatuhu jamila, lambunsa ma mai kyau ne. Lura da abubuwa kamar haka. As-sayyaratul bayda'u, kaga alifin da lamun kowace kalma ta ɗauka, kowace ta ɗauki kuma dhamma. As-sifatu wal mawsuf, wadda ake siffantawa ita ce mota, wato as-sayyara, ita ta dawo al-mawsuf. Me siffan nata? Shine fari. Al-bayda'u shine as-sifa. Idan as-sayyaratu al-mawsuf, al-bayda'u as-sifa. Haka idan ka zo ka ce baitun jamilun, baitun jamilun, gida mai kyau. Idan baitun al-mawsuf, me siffar tashi? Jamilun, as-sifa. Wadih? Masha Allah. Sannan sai mu lura da liman, nawaye, liman, nawaye. Liman hadha bait, wannan gidan nawaye? Masha Allah.